Bismillahirrahmanirrahim. Aure ne ko dadiro, babi na 10. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya a inda miƙewa Jamilu ya ce, "Ba na minti 30, zan je gidanku na ɗauko maka kayanka, ita kuma zan samo mata abaya mai kyau." Yana gama maganar ya fice da sauri zuwa gidan na su Rohan ɗin. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Da azahar suka kama hanyar garin na Haɗeja, inda Malika ke zaune a baya, Jamil na direban, Rohan yana zaune gefen shi. Tafiya ce tamkar ta kurame, don kaf cikinsu babu mai iya cewa komai. Sai saƙar zuci kawai suke yi. Ƙira'ar Sudais na tashi a cikin sifikun motar. Malika sai kallon hanya take, komai na sake dawo mata sabo a cikin zuciyarta. Sai yanzu tausayin malam mahaifinta da Anti Saude ke ziyartar zuciyarta. Ko ya suka yi lokacin da suka farga ta bar gidan? Tiryan tiryan take musu kwatancen hanyar gidan nasu. Da yake a bakin titi yake, shi yasa bai ɓace mata ba. Malam ta fara hangowa zaune cikin zauren gidan nasu, yana karatun Ƙur'ani. Hawaye ne suka biyo idanunta na tausayin mahaifin nata. Fakin suka yi suka firfito, ta kare fuskarta da face mask saboda gulmar 'yan unguwar tasu. Ta yi gaba, su Rohan suka bi ta a baya. Da sallama ta shiga zauren a tsorace a razane. Malam ya ɗago ya amsa sallamar tata. Bakinsa har haɗewa yake wajen kiranta. "Wa nake ji kamar Malika?" cewar malam. Durƙushewa a gurin ta yi ta fashe da kuka tana faɗin, "Ni ce baba, ka yafe min." Janyo ta yi jikin shi ya rungume yana hawayen farin ciki ya ce, "Allah baya bacci sai dai bawa yayi. Addu'a ba ta faɗuwa a ƙasa banza Malika. Jiya jiyan nan Allah ya tona asirin Salami. Da bakinta take faɗin asirin da ta yi miki. Saboda jiyan Samira ta haihu Malika. Na yi murnar ganin ki, na yafe miki duk abin da kika yi min." Ya faɗi yana ƙara ƙanƙame ta a jikin shi. Su Rohan da ke tsaye bakin zauren hawaye suke sharewa. Na murna abin ya zo musu da sauƙi. Gabatar da su Malika ta yi a gurin malam. Aiko cikin girmama ya yi musu iso cikin zauren suka shigo. Saude da ke cikin gidan fitowa ta yi da sauri zuwa zauren, jin ana ambatar sunan Malika. Dama ta zo yi wa Salama barkar haihuwar da Samira ta yi ba tare da mijin aure ba ne. Wanda Muttaka ƙanin Salaman ne ya mata cikin. Shi ne jiya ta haihu ba tare da Salaman ta san Samiran na da cikin ba. Sai tashi ta yi cikin dare ta ganta tana naƙuda. To fa, gigicewar da ta yi ne yasa take sumbatun tona kanta asiri akan abin da ta yi wa Malika ne ya dawo kan Samira. Da gudu suka rungume juna, ita da Malika, tana murnar ganinta suna kukan murna. "Ki yi haƙuri Anti Saude, ki yafe min," cewar Malika cikin kuka. "Ba laifinki ba ne Malika, kuma gashi nan Allah ya fara nuna sakayyarsa. Ki daina kuka, mun yafe miki," cewar Saude ita ma tana kuka. Bayan sun natsa ne su Rohan suka gabatar da kansu da dalilin zuwansu da Malikar, inda suka shaida musu yanayi da girman matsalar tata da yadda take yi in ciwon ya tashi. Kuka malam da Saude suke yi inda malam ke faɗin, "Allah ya isa tsakanina da ke Salami. Kin cuce ni, ta gurɓata min tarbiyyar 'ya'ya. Ba zan taɓa yafe mata ba." Ya faɗi cikin kuka mai taɓa zuciya. Haƙuri su Rohan suka yi ta bashi da kwantar masa da hankali, da nuna masa muhimmancin yadda da ƙaddara. Bayan malam ya ɗan natsa ne su Jamil suka kawo kuɗi, naira miliyan 5 suka bashi. A nema wa Malika lafiya tare da alƙawarin za su dinga ɓullowa suna ganin jikin nata. Malam da Saude har rasa bakin godiyar suka yi. Haka suka yi musu sallama suka fito daga zauren duka da roƙon da malam ke musu na su tsaya su ci abinci, amma suka ƙi. Har gurin motar Malika ta raka su, tana jin kamar kar su tafi. Kallon ta Rohan ya cikin so da ƙauna ya ce yana murmushi, "Balarabiya ta, ki kula min da kanki. Kar ki sake ki bar wani ya sace min zuciyarki." Murmushi ta yi ta langwabar da kai gefe ta ce, "Dama zuciyar na tare da ni. Kenan na ɗauka ai tana hannunka." Dariya suka yi shi da ita a tare. Daga haka ya ƙara yi mata nasiha akan kar ta dinga zama ba alwala, ta kasance kuma ma'abociyar sauraron karatun Alƙur'ani.
Da yin sallah kan lokaci. Godiya Malika take masa tana share hawayen rabuwa da shi. Waya ya bata da sim a ciki ya ce, "Zan kira ki in na je gida. Ba nambar kowa a kai kuma bana so in da in samu nambar wani a ciki wanda ba ɗan uwanki ba." Ya faɗi yana murmushi. Haka dai suka rabu tana ɗaga masa hannu har suka ɓace. Hawaye na biyo idanunta na tausayin kanta. Juyawa ta yi zuwa cikin gidan tana kuka, inda Anti Saude ta rungume ta suka shige ciki. Tafiya suke suna hira yadda suka ga 'yan uwan Malika mutanen kirki. Sosai suka ji daɗin hakan. Suka ƙara yadda cewa Malika ba tarbiyya ce ba a mata ba. Kawai dai jarabawa ce da kuma sharrin matar uba. Jamil sam bai lura da ramin da ke gabansa ba, sai ji yayi kawai sun daki ramin, wanda hakan ya janyo fashewar tayoyin motar na gaba. Kankace mai motar ta fara wulwulawa da su akan titin. A ƙarshe dai ta je ta daki wani dutse ta faɗi. Jama'a ne suka yi ca kansu aka fara ƙoƙarin zaro su a cikin motar. Ko da aka ciro su ba za ka taɓa tunanin akwai mai rai a cikinsu ba. Cikin gaggawa aka yi asibiti da su a can cikin garin na Katsina. Don dama sun kusa shigowa garin hatsarin ya faru. Likitoci sun rufa a kansu wajen ganin sun ceto rayuwarsu. Inda ba a jima ba aka samu Jamil ya dawo cikin nashi hayyacin. Don dama Rohan ya fi shi jin jiki. Shi kuwa Rohan sun jima kamin su samu numfashi ya daidaita. Alluran bacci masu ƙarfi suka yi masa don ya samu hutun ƙwaƙwalwa. Ya karye ƙafa da hannu, haka aka ɗora shi ba tare da ya san me ake yi ba. Kowa ya ga Rohan sai ya tausaya masa, don ko numfashi da oxygen yake yin sa. Wayoyinsu duk an sace a wajen taimakon nasu a can inda suka yi hatsarin. Shi yasa sai ID card ɗinsu aka yi amfani da shi wajen sanar da makusantansu halin da suke ciki. Hajiya lokacin da ta samu labarin hankalinta in yi dubu ya tashi. Sai dai ɓata mata ran da Rohan ɗin ya yi ne ya sa ta ci ba za ta iya zuwa duba shi ba. Ita kuwa Nabila tuni ta tafi asibitin hankalin ta tashi. Wayar kawun shi ta kira ta sanar da shi halin da Rohan ɗin yake ciki. Inda ya jajanta sosai sannan shi ma ya nufi asibitin don ganin jikin na Rohan ɗin. Hajiya bata tsaya haka ba sai da ta kira yayarta Umma Aisha. Ita ma ba su da nisa sosai, ta faɗa mata abin da ke faruwa. Ai kuwa a hargitse Umma Aisha ta iso gidan na Hajiya. Ta same ta ta yi tagumi a falo. "Zaman me kike yi kuma na ganki a gida? Taso mu tafi mu je mu ga halin da yake ciki. Dama na biyo ne in Nabila na nan in bar mata makullin gidana. In su Rahama sun dawo makaranta su biyo su karɓa. Mai gadin mu an masa rasuwa ya je gida." Cewar Umma Aisha tana kallon Hajiya. Murmushin takaici Hajiya ta yi sannan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mata. Wani tsaki Umma Aisha ta yi sannan ta ce, "To shi ne mai dan kin gan shi da mace? Au shi ne har kika iya buɗe baki kina faɗa min kin masa baki kin kore shi? Kin ga ko dole ba za ki yi asibiti ba. Tun da kaɗan daga cikin masifin da kika yi fatan su same shi ne suka fara isowa. Wai ke sai yaushe ne za ki hankali? Ki ajiye wannan zafin kan naki na banza da wofi? Uban wa ya ce miki yanzu komai lalacewar ɗa ana masa baki? Baka ma yi musu bakin ba a wannan zamanin da muke ciki. Sun fanɗare. Ina ga kuma kayi. Kina ina mata ke wa mata maza asiri don kawai su kwanta da su. To na ji kin kore su tare. Kin ga kin bashi license na ya je yayi duk abin da ya ga dama." Cewar Umma Aisha cikin matsanancin fushi. "Wallahi yaya raina ne ya ɓaci har fa cikin gidan nan ya kawo ta." Cewar Hajiya kamar za ta yi kuka. And so what? Kina ina miji ke kawo darkashi kan gadon matar shi kuma ta kama su ta haƙura ta ci gaba da zama da shi tana masa addu'a da fatan shiriya. Ita ma fa kenan da Allah ya bata damar auren wani bayan shi kuma ya maye mata gurbin nashi. Sai ke ce uwa kike yaki ce ɗanki a jikinki saboda kin yi hauka. Wallahi tun wuri ki ja 'ya'yanki a jiki. Duniya baki da gatan da ya wuce su. Cewar Umma cikin faɗa. Sosai jikin Hajiya ya yi sanyi ta miƙe ta je ta ɗauko hijabinta. Suka fice zuwa asibitin. Umma sai ƙara yi mata nasiha take da ba ta shawarar yadda ake magance matsalar irin haka cikin ruwan sanyi. Ko da suka isa asibitin Hajiya ta ga halin da Rohan ke ciki. Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, "In har dan ɓata min ran da yi ne wannan abu ya same ka Rohan, na yafe maka. Ka tashi ka tsaya kan ƙafafunka, na yafe maka." Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Umma Aisha ce ta kamo ta suka fice a ɗakin zuwa waje tana ƙara tausarta da kwantar mata da hankali.
Malika ku suna shiga gida, ɗakin da Samira ke zaman jego suka shiga, inda Inna Salama ita ma tana zaune a cikinsa. Ai kamar jira take su shigo ta fara faɗa. Munafukai, ko ma dai menene wannan, ita ba yawon bariki ta tafi ba. Zaki wani janyo ta ku zo ku yi munafuncin da kuka saba. Murmushi Saude ta yi ta ce, "Eh Salama, babu wata maraba tsakanin damba da faɗa, duk abu ɗaya ne. To mu a gurinmu ma ai ta wani ɓangaren wanda Malikar tata ta yi kyau. Tunda har ta gama yawon ta da bata goye shege ba." Samira fashewa ta yi da kuka tana faɗin, "Haba inna. Me yasa kike takalar suke mana gori bayan duk abin da ya faru ke ce silar faruwarsa? Dan Allah Anti Saude ku yi haƙuri," ta faɗa cikin kuka. Dan tunda ta haihu nan ta shiga kogin da na sani. To Samira, ke ma ki yi haƙuri, laifin uwarki ne. Amma a matsayin ki na 'yar uwanmu dole mu ji ba daɗin abin da ya same ki. Sai dai alhaki kwikwiyo ne. Shi yasa dole mu nuna uwarki bai dame mu ba. Cewar Saude. Hannun Malika ta ja suka fice a ɗakin zuwa ɗakin da Malika take. Tunda Saude ƙara yi wa Malika nasiha ta yi, sannan suka yi sallama. Malam ya aiko su su fito su je gidan mai magani. Aiko tafiya suka yi, Malika ta sa fuskar ta face mask saboda gudun surutun 'yan gari, suka isa gidan mai maganin. Bayan ɗan bayani a taƙaice, ruƙiyya aka fara yi wa Malika. An sha wuya kamin aljanin ya hauro, yana wata irin kururuwa mai tada hankali. Ba zan bar ta ba wallahi, sai dai ku kashe ni. Amma aure tsakanina da ita na har gaban abada ne. Ba zan bar jikinta ba. Dole ta yi zina domin shayar da idanuna abincinsu. Cewar aljanin cikin wata ƙatuwar murya. Za ka mu ƙone ka da ayoyin Alƙur'ani masu girma. Baka isa in barta ta ci gaba da saɓa wa Allah don kawai biyan buƙatar ka ba. Kuma babu aure tsakaninka da ita. Cewar malamin cikin kakkausar murya. Wallahi ba zan fita ba. Kuma shi Roha ɗin da ya sanadin dawowar ta gida ma yana can a hanyar sa komawa gida. Na kifar musu da motar su, yana can zai mutu a banza. Wallahi wannan alƙawari na ne. Duk wanda ke son kawo min cikas akan alaƙata da Malika, sai na raba shi da rayuwar shi. Saboda Malikar tawa ce. Cewar aljanin cikin ƙaraji. Saude ko da malam sun firgita sosai jin cewa wai Rohan ya yi hatsari a hanyar shi ta komawa. Baka isa ka kashe ko ka raya wani abu ba, sai abin da Allah ya ƙaddaro shi a cikin zanen ƙaddaran mutum. Da haka ƙarya kake, baƙin sheɗanin banza. Cewar malam, wanda daga haka bai tsaya ya ci gaba da ruƙiyyar ba. Yana ta zabga ihu da kururuwa da ƙoƙarin guduwa, amma bai ƙyale shi ba. Da aljanin ya ɗauka abin na wasa ne, sai da ya fara jin wattaba'u na ratsa masa kunya ne, ya fara neman sulhu, wanda ko sauraron sa malamin baya yi, sai da ya tabbatar da ya ƙone shi har lahira. Sannan Malikar ta dinga jera atishawa, sai da ta yi bakwai a jere, sannan ta koma ta kwanta laƙwas, babu kuzari a jikinta. Nan fa suka shiga yi wa Allah godiya, sannan aka ba su magunguna na sha da na wanka da turaruka da za ta dinga amfani da su na tsawon watanni 3. Kuma aka saka mata sharaɗin kar ta dinga zama ita kaɗai ko zama a cikin duhu. Ranar sai 10 na dare suka baro gidan, inda Anty Saude ta wuce da ita gidanta don ta yi jinyarta. Saboda mijinta ya tafi Lagos neman kuɗi, su kaɗai ne a gidan ita da 'ya'yanta. Malam kuma ya wuce gida. Bayan ya ba Saude kuɗin da su Rohan suka ba su, ya ce ta ajiye su a gidanta, in yana da buƙata sai a dinga amsa. Su ma suna da buƙata su yi a ciki. To alhamdulillah, zaman Malikar a gidan Anty Saude tana samun kulawa sosai da sosai. Ba ta taɓa barinta cikin damuwa. Satinta 3 da cire mata aljanin ne komai nata ya fara dawo mata daidai. Wanda tunanin Rohan shine abu na farko da ya fara zuwan mata. Anty Saude, Rohan ko ya kira ni a waya tun da suka tafi? Cewar Malika cikin muryar rashin lafiya. Murmushi Anty Saude ta yi, dafa kanta ta ce, "Kwantar da hankalinki. An ce ba a son kina sa damuwa a ranki. Rohan bai kira ki ba, amma maybe zai kira a nan gaba, hala wani uzurin ne ya sha masa kai." Cewar Saude, dan ba ta son sanar da ita yayi hatsari ne. Murmushi Malika ta yi ta ce, "Anty Saude, babu wani uzuri da zai mantar da Rohan Malika. In dai a duniya ne anty, babu shi. Na yarda da Rohan anty, mutum ne mai kafiya akan abin da yake so da jajircewa. A kaina har tsine mishi mahaifiyar shi dai ta kore shi a gidansu. Anty, na dai fi tunanin ya yi wa mahaifiyar shi biyayya ne." Ta faɗi hawaye na biyo idonta. To Malika, shi ɗin son ki yake yi ne ko kuwa me yasa mahaifiyar tashi za ta mishi baki a kanki?
Cewar Anti Saude cike da mamaki. Abinda Rohan ɗin ya faɗa Jamil a gabanta ta maimaita wa antin, inda ta ƙara da cewa, "Wallahi anti, ni ma ina son shi, ina matuƙar ƙaunar shi. Dan ba zan samu namijin da zai so ni rabin son da Rohan yake min ba." To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.